Shine ka kore cancantar ibada ga dukkanin wanda ake bauta ma wanda ba Allah ba. Ko da ana bauta mai, to bai cancanci a bauta mishi ba. Sannan ka tabbatar da cewa annabi Muhammad manzon Allah ne, ya zamanto ka ƙurulta wannan a cikin zuciyarka, sannan kuma ka yi imani cewa annabi Muhammad Ibnu Abdullah manzo ne daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. To waɗannan kalmomin guda biyu, shahadatu an la ilaha illallah da kuma shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, kowannensu yana da sharuɗa waɗanda idan waɗannan sharuɗan ba su cika ba, to ko da mutum na ta haɗin la ilaha illallah yana haɗin Muhammadun Rasulullah, to la ilaha illa ɗin shi ba ta yi ba, sannan kuma Muhammadun Rasulullah ɗin shi ba ta yi ba, ba ta yi ba. Haɗi kawai shi yana cewa la ilaha illallah, amma dai yana da naƙasu. Yana haɗin Muhammadun Rasulullah, amma Muhammadun Rasulullah ɗin shi tana da mi, tana da naƙasu. To ita la ilaha illallah tana da sharuɗa. Ban sani ba ko akwai mai faɗa min adadin sharuɗan la ilaha illallah. Wanda idan aka ce sharaɗi shine abin da in babu shi, to abin da an ka samu wannan sharaɗin shi ma babu shi. Ma'ana in ba mu cika waɗannan sharuɗan ba, to la ilaha illa ɗin mu mun dai faɗi, amma dai babu ta. Ban sani ba ko akwai wanda ya san adadi. Na'am. Ce la ilaha illa ce tana da sharuɗa guda bakwai. Ban sani ba ko akwai mai saɓanin haka. Eh? Mun yadda kenan ku? Na'am, ga ce mun yadda, suka ce shiru, yadda ce ku? Na'am, kamar yadda ya ce la ilaha illa tana da sharuɗa guda bakwai. Akwai masu cewa takwas, har ma tara akwai. Amma dai wanda ya faɗi ta hirin jiya ya cewa tana da sharuɗa guda bakwai: ilmun, yaqinun, wa ikhlasun, wa sidquka ma' muhabbatin, wal inqiyadu, wal qabulu laha. Haka wani ya waƙe su. Sai ya ce wa zida thaminuha al kufran minka bima suwa al ilahi min al awthan qad uliha. Na takwas kenan wanda ya kawo. Waɗanda suka ce na tara suka ce akwai annutqu biha. Awwalan, sharaɗin la ilaha illallah ya zamanto kana da ilimi game da ita kalmar la ilaha illallah, shine al-ilm. Al-ilmu bi ma'anahu, abin da an ma'anar shi ka kore cancantar ibada ga wani Allah Maɗaukakin sarki, ka tabbatar da ibada ga Allah Maɗaukakin sarki. Faman talaffaza biha, duk wanda ya yi furuci da la ilaha illallah wa huwa la ya'rifu ma'anaha, bai san ma'anarta ba, wa muqtadaha, bai san abin da take hukumtarwa ba, fa innaha la tanfa'u, to la ilaha illa ba ta amfanin shi. Ko da ya ce la ilaha illallah din, bai kawai halshe ya haɗi, amma bai da ilimi akan ma'anarta, bai san abin da take hukumtarwa, to ba ta amfanin shi. Malla yake kallazi ya takallam bi lughatin la yafhamuha, kamar mai magana ne da yaren da bai fahimci wannan yaren ba. Kana yare amma kai baka san ma abin da yaren yake nuhi ba, to shi a ma'anar mai faɗin la ilaha illallah bai san ma'anarta ba. Kaga yanzu yana karanta yaren amma bai fahimci yaren ba, abin zai amfane? Ba zai amfane shi ba. Ya kamata a ce in kana yare ka fahimci mi wannan yaren da hake yi. Da haka duk wanda ke faɗin la ilaha illallah ba a kan ilimin ba za ta amfane shi ba. Dalili akan haka shine faɗar Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce ma annabi fa'alam annahu la ilaha illallah. Allah ya ce ma annabi fa'alam, ka sani, ka nemi ilimi akan cewa ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah. Wata ya Allah yake cewa illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Illa man shahida bil haqq, sai wanda ya tabbatar da alhaqu ita ce la ilaha illallah, wa hum ya'lamun, sannan kuma suna da ilimi game da ita. Ay wa hum ya'lamuna bi qulubihim ma'ana ma nutqu bihi.
Ya zamanto a cikin zukatan suna da ilimi game da abin da halusan suke haɗi. Kada ya zamanto ya ƙulu na bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Kana haɗi ga halshi amma kuma babu shi a cikin mi zuciyarka. A hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man mata, duk wanda ya mutu, wa huwa ya'lamu, kuma yana da ilimi, ya san cewa Allah ilaha illallah da khalal janna, ya tabbatar da ya san cewa babu wanda ya cancanta abota ma sai Allah, Annabi ya ce wannan da khalal janna, to nan da aljanna ne. Da haka sharadi na farko daga cikin sharuɗan la ilaha illallah ya zamanto kana da ilimi game da ita. Menene ma'anarta? La ma'budu bi haqqin illallah, ba abin bauta da gaskiya bisa ga cancanta sai Allah. Domin idan aka ce bauta shine dukkanin abin da Allah yake so ya yadda da shi, min al-aqwali wal a'mal al-zahira wal batina. To ya zamanto duk abin da zaka waɗi kana da ilimi akan shi, abin da zaka aikata ma ya zamanto kana da ilimi akan shi. Da haka sharadi ne daga cikin sharuɗan la ilaha illallah na farko ya zamanto kana da ilimi game da sanin ma'anarta da kuma abin da take hukumtarwa. Sharaɗi na biyu, al-yaqin, ya zamanto kana da yaƙini game da ita kalmar la ilaha illallah. Wa huwa kamalul ilmi biha, shi da ya zamanto kana da cikakken ilimi game da ita la ilaha illallah, al-munafi lishakki war raibi, wanda yaƙinin naka shi zai kore ma kwankwanto da kuma shakka. Kada ya zamanto kana haɗin la ilaha illallah tare da kai kuma akwai shakka da kuma kwankwanto. Ana son duk wanda ke haɗin la ilaha illallah ya zamanto yana da yaƙini da abin da wannan kalma ɗin take nuni, kuma yaƙini yanke. Li'anna al-iman, domin shi imani, la yughni fihi illa al-yaqin, ba abin da ke wadatarwa ga imani sai kana da yaƙini. Allah madaukakin sarki yana cewa innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Allah ya ce innama, haƙiƙa kawai, almu'minun, waɗanda an masu imani, allazina amanu billahi wa rasulihi, su waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, thumma lam yartabu, sannan kuma ba su yi kwankwanto ba. Ma'ana suna da yaƙini akan imanin da suka yi da Allah, sannan kuma suna da yaƙini akan imanin da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, suka yi jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu a wajen ɗaukar kalmar Allah. Sai Allah ya ce ula'ika humus sadiqun, waɗannan su ne masu gaskiya a cikin imaninsu. Ya zamanto imaninka babu kwankwanto a cikin wannan imanin naka, ya zamanto kana da yaƙini akan wannan kalma ɗin da ka faɗi ta la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa ashhadu an la ilaha illallah. Annabi ya ce na shaida ba abin bauta da gaskiya bisa ga cancanta sai Allah, sannan kuma na tabbatar da cewa ni manzo Allah ne. Annabi ya ce bawa ba zai haɗu da Allah da waɗannan kalmomin ba guda biyu, tabbatar da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, tabbatar da cewa Annabi manzon Allah ne, gaira shakin, ba yana mai kwankwanto ba game da waɗannan kalmomin da ya faɗi. Annabi ya ce illa da khalal janna, face wannan ya shiga aljanna. Wanda ya nuna mana kenan sharaɗi ne daga cikin sharuɗan la ilaha illallah ya zamanto mutum yana da yaƙini akan ita la ilaha illallah ɗin. Sharaɗi na uku, al-ikhlas, shine tsarkake wannan kalma ɗin don Allah, al-munafi lishirk, wanda shi ikhlasi shi yake kore shirka. Ana son ka tsabtace ayyukanka na ƙwarai bi salihin niyya, da kyakkyawan niyya ɗinka. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ala lillahi dinul khalis. Allah ya ce ala, ku saurara, addinul khalis, tataccen addini, lillah, na Allah ne. Da haka ana son ikhlasi ga wannan kalma ɗin da za ka faɗi ta la ilaha illallah, ya zamanto ka faɗe ta don wa? Don Allah.
Ba ka ce bari in haɗi dan in ba wa na zahi ba, a'a, ka haɗi la ilaha illa ɗinka da mi? Da ikhlasi. Allah yana cewa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a. Allah ya ce ba umarce su ba sai dan su bauta ma Allah kuma suna masu tsarkake addini ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda zai dacewa da cetona daga cikin mutane ranar alƙiyama, man qala la ilaha illallah khalisan mukhlisan min qalbihi. Annabi ya ce wanda zai dace da ceto na ranar tashin alƙiyama shine wanda ya ce la ilaha illallah kuma yana mai tsarkake wannan kalma ɗin a cikin zuciyar shi. Da haka la ilaha illallah ɗinka sharaɗi ne ya zamanto ta karɓu a wajen Allah, ya zamanto kana da ikhlasi a cikin wannan kalma ɗin da ka faɗi ta la ilaha illallah. Sharaɗi na huɗu, almuhabba, ya zamanto kana so ga wannan kalma ɗin da ka faɗi ta la ilaha illallah, shine almuhabbatu li hadhihi alkalima, ya zamanto kana son wannan kalma ɗin, walima dallat alaihi, da kuma duk abin da kalmar la ilaha illallah take nuni akan shi, wasurur bi zalika, sannan kuma kana farin ciki game da wannan. Allah madaukakin sarki yana cewa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ya ce wa minan nas, daga cikin mutane akwai wanda yake riƙon wani Allah wanda ba Allah ba, suna son su kamar yadda suke son Allah. Sai Allah ya ce amman wallazina amanu, su kan masu imani, ashaddu hubban lillah, waɗannan suna tsananin su ne gawa Allah Maɗaukakin sarki. Da haka sharaɗi ne daga cikin sharuɗin la ilaha illallah ya zamanto kana son mi? Kana son ita wannan kalma ɗin ta la ilaha illallah. Balla yake cewa akhbar Allah ta'ala fi hadhihi al-aya, na Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labari ne a cikin wannan aya ɗin cewa anna ibadahul mu'minin, cewa bayu ne masu imani, ashaddu hubballah, suna masu tsananin su ga Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka abin da yasa Allah ya ce ashaddu hubban lillah, li'annahum lam yattakhidhu min dunihi andadan, saboda ba su riƙe wasu kishiyoyin Allah ba suka haɗa su da Allah. Wannan alama ce ta cewa bawa yana son ubangijin shi, ya zamanto yana gabatar da umarnin Allah, duk abin da Allah ya ce ka yi, ka yi, wa in khalafat hawa, ko da ko abin ya sa a Masar rayuwarka. In Allah ya ce a yi, za ka yi, in Allah ya ce a bari, za ka bari. To shi nuna kana son mi? La ilaha illallah. Ya zamanto kana da alwala'u wal bara'u fillah, ka jibinci mutum ka so shi don Allah, ka ƙi shi, ka yi hoshi da shi don wa? Don Allah. To wannan shi nuna kana son mi? Kana son la ilaha illallah. Da kuma biyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da karɓar shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan alama ce da ke nuna cewa lalle bawa yana son mi? Yana son ubangijin shi. Da haka abin da ke nuna cewa muna son la ilaha illallah, ya zamanto muna gabatar da umarnin Allah ko da ko ya sa a mami, ya sa a Masar rayuwarmu. Duk abin da muke so in ya sa a makarantarwa Allah, karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu nisance shi. Wannan shi nuna muna son mi? La ilaha illallah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da aminci Allah ya sabbata a gare shi yana cewa thalathun, abubuwa guda uku, man kunna fihi, duk wanda suka kasance gare shi to ya samu daɗin imani. Annabi ya ce ya kasance Allah da manzon Allah sun yi soyuwa gare shi mimma siwahuma, daga duk wanda ba su ba. Ka ji cewa a rayuwarka ka yi son Allah, ka yi son manzon Allah hiye da kowa a duniya, hiye da komi ami a duniya, ka yi son Allah da manzon Allah hiye da rayuwarka. To idan ka samu wannan, ka samu daɗin imani. Sannan ya zamanto mutum yana son mutum kuma baya so ne don wa? Don kowa sai don wa? Sai don Allah. Sannan kuma ya kyamaci ya koma a cikin kafirci bayan Allah ya tsamar da shi daga kafirci din, kamar yadda yake kyamar an yulqa fin nar, a jefa shi a cikin, wa yulqiya fin nar, a jefa shi a cikin wuta. Annabi ya ce idan mutum ya haɗa waɗannan abubuwan guda uku to ya samu daɗin imani, ya zamanto Allah da manzon Allah su suka yi soyuwa zuwa gare shi ne almuhabba.
Sharaɗi ne daga cikin sharuɗan la ilaha illallah. Sharaɗi na biyar, as-sidiqu, sai gasgantawa, ya zamanto ka haɗe la ilaha illallah nan da gaske da gaske. Almunafi lil kadhib, wanda ita as-sidiqu tana kore mi ƙarya. Almani'u minan nifaq. Sannan kuma in kana da as-sidiqu da la ilaha illallah, to za ta hana ma minahicci. Wanda ga yana ƙarya ko yana minahicci, to alama ce wadda ke nuna cewa bai tabbatar da la ilaha illallah ba. Yana dai haɗi akan halshi, amma zuciyar ba ta yi ba, ba tabbatar da wannan ba. Ana son mutum ya faɗe ta sadiqan min qalbihi, yana mai gasganta ta, yana mai tabbatar da ita a cikin zuciyar shi, sannan kuma halshe ne ya gasgantar da abin da wannan zuciyar tashi ta kudurta. Allah madaukakin sarki yana cewa fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Allah ya yi wannan ne saboda Allah ya gano ya tabbatar da waɗanda adda gaskiya a cikin imaninsu, kuma don Allah ya gano waɗanda suke su nemi maƙaryata. Allah yana wannan, yana jarabawa ya iya ganowa shin mun yadda mun gasgantar da la ilaha illallah, ba mai zakkuwa da jarabawa, mun yadda ba mai kawo ta sai Allah, mun yadda da babu wanda ke yaya jarabawa sewa sai Allah. Da Allah ya ce ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ya ce wala qad fatanna alladhina min qablihim ku fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. A daidai gabar da muke a halin yanzu, to ana iya gane as-sadiqu, ana iya kuma gane mi al-kadhib. Allah ne ya tabbatar da haka, sai ya jaraba, kuma jaraba da zai mana zai gane shin mun tabbatar da ita la ilaha illa din ko ba tabbatar da ita ba, mun yadda da ba mai yi sai shi ko kuma ba mu yadda ba. Da haka ya zamanto mu zamanto masu gaskiya a cikin faɗar mu ta la ilaha illallah. Wa qala ta'ala wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Allah ya ce wallazi jaa bis-sidqi, wanda ya zo da gaskiya da kuma wanda ya gaskantar da ita wannan gaskiya din. Suka ce as-sidqu nan shi tace mi la ilaha illallah. Sannan kuma mutum ya gasganta da la ilaha illa to ulaika humul muttaqun, waɗannan su ne mahujin taqwa, mahujin tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min ahadin, babu wani mutum ɗai, yashhadu an la ilaha illallah, da zai shaida ba abin bauta da gaskiya bisa ga cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar rasul abduhu wa rasuluhu, kuma ya tabbatar da ya shaida cewa annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Sai annabi ya ce sidiqan bin qalbihi, kuma yana mai gaskantar da wannan, yana mai yadda da wannan abin da ya faɗi a cikin zuciyar shi, illa haramahu Allahu ala nar, face Allah haramta mai shiga hota. Sharadi sidiqan min qalbihi, sai ka yadda ka gasganta a cikin zuciyarka, ka tabbatar da la ilaha illallah, sannan kuma ka tabbatar da biyarka ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu yi ƙoƙari mu gasgantar da wannan kalma ɗin da muke faɗi ta la ilaha illallah, abin da halussan mu suka faɗi ya zamanto shi a cikin mi zukatanmu. Idan muka yi wannan, to za ta hana muna minahici. Amma idan ba mu tabbatar da la ilaha illallah ɗin ba, to za ta kai mu zuwa gami minahici, ba mu nan, ba mu nan, ba mu kaza, ba mu kaza. Na shidda, al'inqiyad, sai jayuwa, miƙa waya. Wa hiya al'amalul wajiba, shine mutum ya aikata ayyukan da suke wajibai, ikhlasan lillah, kuma don Allah, wa talaban limardatihi, da kuma neman yaddar Allah Maɗaukakin sarki. Ya zamanto ka jayu da duk abin da la ilaha illa take hukumtarwa, abin da la ilaha illa take karantarwa. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah. Allah ya ce wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, sannan kuma ku miƙa zuwa waya zuwa ga Allah. Wa man yuslim wajhahu lillahi wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwatil wuthqa.
Ce duk wanda ya miƙa wuyan shi zuwa ga Allah, ya miƙa fuskar shi zuwa ga Allah, yana mai kyautatawa, to haƙiƙa wannan ya riko da ya giya mai ƙarfi, ita ce la ilaha illallah. Fa hadha huwa al-inqiyadu lillahi ta'ala bi ibadati wahda. Wannan yana nuna kenan jayuwa ga Allah madaukakin sarki ta hanyar bota ma Allah shi kadai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai na kasance na hi soyuwa zuwa gare shi fiye da 'ya'yan shi da iyayen shi da ma mutane baki ɗaya. Ma'ana ya zamanto ka miƙa waya, ka jayu ga wannan kalma ta la ilaha illallah. Sharaɗi na bakwai, alƙabul, shine karɓa, yadda, miƙa waya ga abin da la ilaha illallah ta zo da shi. Malla ya ce faƙar ya ƙuluha man ya arifuha. Haƙiƙa wanda ya san da za ga akwai wanda mutum da ya faɗin la ilaha illallah amma kuma bai karɓa abin da take kira zuwa gare shi, ta'assuban aw takabburan, saboda girman kai ko kuma ta'assubanci. Abin da yasa ba zai bi la ilaha illallah ba ko kuma ba zai yadda da karantarwar la ilaha illallah ba, saboda wanda ya zo da ita abbe aminta da shi ba, da haka shi bai yadda da shi ba. Wa ya ce haka nan? Wanda na sai a ce mallawa ne, sai ce kai ta batu ne, ta'assuban aw takabbura. A shi watan da dai mallan wane ya ce haka nan ba zai yadda ba, amma dai da mallan wane ya ce kuma ya yi ya yadda da magana ta mallan wane. Allah yana cewa innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Sun kasance idan aka ce musu la ilaha illa, ku ce la ilaha illa Allah, yastakbirun, sai su yi girman kai. An gane kusan ina kai shan wane na hawa cewa ai wane na shan wanga wa an tura annabi sallallahu alaihi wa sallam a ina laula unzila hadha alquran ku nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. A yan da kan wane na, amma kan ta'assuban takabburan, annabi ya ce musu la ilaha illallah yastakbirun wa yaquluna inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Sai ce kai, yanzu mu kyala allolinmu li sha'irin, ga wanda yake mawaki, majnunan, sannan kuma mahaukaci. Wa sha'irin majnun, mawaki kuma mahaukaci. Da haka su ba su biyan mawaki, ba su biyar mi mahaukaci. Allah ya ce wa ma huwa bi qawli sha'irin. Alqur'ani ba magana mi bace mawaki, ba waƙa bace. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ku annabi sallallahu alaihi wasallam, game da ni'imar ubangijin kai ba mahaukaci hake ba. Da ce mahaukaci ne, to tunda mahaukaci ne, ku da hadda hankali ku zo da irin abin da ya zo da shi. Sannan larabawa hake kun kware a wajen mi larabci, ku kuna iya rera, kuma ku zo da irin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kuma an kalubalanci duniya ta yami ta kasa. Da haka wannan suna faɗin wannan ne saboda mi girman kai. Sai Allah ya sanya cewa ya nuna bayanin abin da yasa Allah zai musu azaba saboda girman kansu an qawli la ilaha illallah wa takdhibihim man jaa biha, da kuma ƙaryatawar da sun kai ga wanda ya zo da ita la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misali, yake cewa misali abin da Allah ya turo ni da shi min al-huda wal ilm, na shari'a da kuma ilimi. Annabi ya ce kamathalil ghaythil kathir, kamar misalin ruwan sama ne masu yawa, asaba ardan, da waɗannan ruwan suka sami ƙasa. Allah ya ruwan sama, sannan kuma bayan ruwan saman sun sabko, annabi ya ce fakana minha naqiya, sai ya zamanto a cikin wannan ƙasa ɗin da ruwan suka sabka akwai ƙasar da ita wannan ƙasar mai kyau ce, tana karɓar ruwa sannan ta hitar da hakukuwa, wanda wannan hakukuwa ɗaya idan ta hitar da su da shibke-shibke, yanzu Za ta yi mai ita ƙasar ta amfana, sannan kuma ta amfanar da wani. Yanzu mutane za a yi shibke-shibke, a ɗiba a ci, sannan kuma dabbobi ya ci, dabbobi su ci. Sannan kuma ita wannan ƙasa da akwai inda kuma rahi-rahi ne, waɗanda idan an kai ruwa, waɗannan rahi-rahi ɗin za su cika da ruwa. Allah ya amfanar da mutane da waɗannan ruwa ɗin, su sha, su shayar, su yi shirke-shirke. Sai Annabi ya ce kuma sannan ruwan suka sami wani ɓangare na daban na wannan ƙasa ɗin, inna ma hiya qi'anun, shi kuma wannan wurin haƙo ne. Haƙo baya riƙe ruwa, sannan ba ya da mi haki. To shi ne waɗancan misallan guda biyu. Na farko su ne misallan wanda ya fahimci mi addinin Allah, ya karɓi karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga shi ya unhwana, sannan kuma ya yi mi ya amfanar da wani. Wannan misalin na ƙarshe shi kuma shi ne misalin wanda bai ɗaga kan game da wannan, bai karɓi karantarwar ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, da haka shi bai amfana ba, balle a ce ya amfanar da wani. Wannan shine misalin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa mana. Malla ya ce wa alam, ka sani ya kai dan uwa musulmi, annal maqsuda min hadhihi shurut, a maqsudi na waɗannan sharuɗa ɗin da aka kawo muna, ba wai ana nufin kawai ka yi furuci da shahada ne ba kawai, ka ce la ilaha illallah ko kuma ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, amman baka tabbatar da mi ba, baka tabbatar da waɗannan sharuɗa ɗin ba. Wa innamal maqsud, abin nuhi kawai ana son mutum ya san ma'anarsu, sannan kuma ya aiki da abin da suke hukumtarwa, domin waɗannan kalmomin shahada guda biyu shine asasi na ingancin aiki da kuma karɓa aiki. Domin aiki ba zai inganta ba, Allah ba zai karɓi wannan aikin ba sai da ikhlasi kuma da biya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zamanto mutum na da ikhlasi kuma ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sharaɗi ne, sannan la ilaha illa ta tabbata. Mun yi ɓangaren farko, shine shahadatu an la ilaha illallah, ba mai muhammadun rasulullah ba. Sai wani lokaci insha Allah, da ma tana da nata sharuɗa. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.